Idza azhara an-nasu al-ilma wa dayya'u al-amal. Idan mutane suka bayyana ilimi amma suka batar da aiki. Ilimi kan zaka ga ilimi. Ilimi zai ci gaba da yaɗuwa, kaga mutane ga ƙoƙarin ilimi, ga ƙoƙarin bayani, ga ƙoƙarin waye, kaga ilimi ana ta harkan ilimi, amma aiki da ilimin babu. Idan wannan ya faru, abu na farko kenan. Wata habu bil alsunati wa bil alsinati wa tabaghadu bil qulub, kuma suna nuna soyayya da ƙauna da baki, amma suna wato jin haushin juna a zukatansu. A baki kan zai nuna yana ƙaunanka, yana abin nan, amma na zuci na zuci. Ce idan aka samu irin wannan ya zama guda nawa? Guda biyu. Wata qata'ul arham, kuma suka yanke zumunci, suka yanke zumunta tsakaninsu da 'yan uwansu. Ce idan waɗannan saɓon Allah guda uku, ga ilimi ba aiki da shi. Abu na biyu, ga mutane suna nuna soyayya da baki, amma zukatansu ba sa son juna a zuci. Sannan kuma ga yanke zumunci, yanke zumunta tsakaninka da 'yan uwanka. Idan wannan ya faru, ce la'anahumullahu azza wa jal. A wannan lokacin inda zalika, irin wannan in ya faru, Allah sai ya tsine musu gaba ɗaya. In aka ce la'anatullah, shine Allah ya nisantar da mutane daga rahmarsa. Irin wannan al'umma Allah zai nisantar da su daga samun rahmarsa. Fa asammahu, Allah ta'ala sai ya toshe kunnuwansu, ba za su taɓa jin abu mai abin da zai musu amfani ya shiga kunnensu su yi amfani da shi ba, ba zai musu amfani ba. Wa a'ma absarahum, kuma Allah zai makantar da su. Ba wai ba za su daina gani ba, amma duk abin da zai musu amfani ba za su gan shi ba. Komin kyawun abu da mai amfani ba za su ga amfaninsa ba su. Wannan ukuba ce da Allah ke iya jefa mutane a ciki. Duk ihun da za ka yi, abin da ke masa amfani, wallahi kaman kawai ba da shi ma kake ji ba, kaman kurma ne ma, kaman kana yi da kurma ne. Sai dai ya saurari abin da zai cutar da shi, abin da zai halakar da shi, amma abin da zai amfani da shi ma ba zai ji ba, balle ya aiki da shi. Duk wa'azantuwa da ya kamata ya yi, ya ga cewa kai abu kaza fa ya kamata mu san cewa wannan abun fa ya zama mana izina, shi ba zai ga wannan ba. To duk wannan alama ne na fushin Allah akan mutane. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mana imanin.